Irin hotunan da ke tada hankalin ƙasashen da ke yaƙi da ƙungiyar IS kenan. A ce an harbo jirgi kuma an kama matuƙinsa ana ci masa mutunci. Mayakan IS na ta murna suna kuma addu'o'i.
صرح مصدر مسؤول في القيادة
A ƙasar Jordan, jikin manyan hafsoshin sojin ƙasar ya yi sanyi lokacin da aka ba da sanarwar kama matuƙin jirgin. Sun zargi mayaƙan IS ɗin da kashe bayan Allah ba gaira ba sabar a Siriya da Iraki. An bayyana sunansa cewa Mu'az Yusuf Al-Kasabe, kuma iyalansa sun bayyana shi da cewa jajirtacce ne wajen aikinsa kuma yana kwatanta addini.
احنا مطالبنا.
Muna kira ga sarkinmu da ya yunkura wajen ganin cewa an ceto Mu'az. Ai duk abin da za a iya yi wajen ganin cewa an kuɓutar da shi. Mu 'yan kabilar Alkarak muna alfahari da Mu'az, kuma ƙasar Jordan baki ɗaya na alfahari da shi.
Masu fafutuka da suka shaidi lamarin sun ce jirgin ya faɗi ne a gabashin lardin Raqqa. Sai dai kuma Jordan da IS sun ce wani makami mai linzami ne ya harbo shi. Yayin da mayaƙan IS ɗin ke tattara tarkacen jirgin, abin da ke ɗaurewa Amurkawa kai shine yadda aka yi ma har aka harbo shi. Matsala na'ura ta samu ko dai IS na da muggan makamai ne? Yanzu dai IS ɗin na nuna ɓangarorin jirgin a matsayin wasu lambobin yabo. Sun yi ƙaurin suna wajen filla kawunan waɗanda suka shiga hannunsu.